Unity. Unity. Unity.
Bakinmu a ɗakin watsa shirye-shirye, masu sauraron tashar Unity FM Jos haɗa da Unity TV da kanan birnin Jos a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya, jihar Plateau. Barkamu da wannan lokaci tare da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman da tashar haɗin kan al'umma ta shirya, la'akari da ci gaba da kusantowar zaɓe na shekarar nan ta 2023, domin baiwa 'yan takarkaru na mukaman siyasa daban-daban dama su zo su bayyana wa al'ummar da suke buƙatar wakilta manufofinsu, sannan su ma al'ummar a ba su dama su yi tambayoyi game da duk wani abu da ya shige musu duhu akan ɗan takarar ko kuma wato manufar shi. Wannan shine wato lokaci da za mu sake gabatar muku da wannan shiri tare da wani ɗan takara. A yau muna tare da ɗan takara mai neman wakilcin kujera ta wato yankin ko kuma mazaɓar Rukuba Irigwe da ke ƙaramar hukumar Bassa a nan jihar Plateau. Kuma shine Honorable Hosea Imbutuk Akuja. Honorable, muna maka barka da shigowa.
Na gode, na gaishe ku duka.
To sannan muna tare da mutane daban-daban ko kuma daga ɓangarorin rayuwa daban-daban daga wannan yanki na Rukuba Irigwe, wadda muna tare da su a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen, kuma idan lokaci ya yi za mu ba su dama domin su gabatar da tambayoyinsu ga wannan ɗan takara. Sunana Suleiman Hassan, kuma da ikon Allah a yau ni ne zan gabatar muku da wannan shiri. A to kamar yadda muka saba, za mu kawo muku takaitaccen tarihin rayuwar wannan ɗan takara, sannan kuma mu ba shi dama ya bayyana wa al'ummar mazaɓar da yake so ya wakilta manufofin shi, daga nan kuma sai mu ɗora a cikin shirin. Bayan kammala makaranta a fannin haɓaka aikin gona, Honorable Hosea Imbutuk Akuja ya yi karatu ta yanar gizo a fannoni daban-daban da suka shafi harkar tsare-tsare da ci gaban tattalin arziki. Ya gudanar da wato da kuma gudanar da shugabanci da dai sauransu. Sannan ya yi aiki da ƙungiyoyin farar hula irin su Equity and Justice Society for One Plateau, Global Society for Middle Belt Heritage, Future Focus Family da dai sauransu, inda a nan ya samu damar tallafa wa 'yan gudun hijira a jihohin Plateau, Nasarawa, Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja, haɗa da sauran ɓangarori na ci gaban rayuwar al'umma baki ɗaya. A wato sakamakon irin wannan ɗimbin gudunmawa da ya ga ya bayar a fannoni daban-daban na inganta rayuwar jama'a a ciki da wajen jihar Plateau. Wannan dalili ya sanya Honorable Hosea Imbutuk Akuja ya tsaya takarar neman kujerar wakilcin mazaɓar Rukuba da Irigwe a Majalisar Dokoki ta Jihar Plateau a wannan zaɓe da muke tunkara, wadda za a yi shi na 'yan majalisar jiha da na gwamnoni a ranar 11 ga watan Maris na wannan shekara. Honorable Hosea Imbutuk, muna sake maka maraba da zuwa.
A gode, ka iya kiran sunan babana da kyau.
To muna maka maraba da zuwa. Ka san ni ma ɗan jihar Plateau ne, shi sa. Yadda muke fara shirin shine, ko akwai wani abu da ban faɗa ba a cikin tarihinka da ka bamu takaitacce da za ka ɗan yi mana ƙarin bayani a kai, sai mu ɗora?
To, na gode. Amma ina gan ka yi magana ka faɗa kome da kome. Za ku yi haƙuri, zan iya magana ina haɗa da Turanci don nawa Turanci, nawa Hausan bai nuna kamar naka ba.
Ba damuwa.
Yawwa. Ni dai ɗan Rukuba ne. Haihuwan Rukuba, babana Rukuba, mamana Rukuba. And na yi karatu ta fannin aikin gona. Na, that is extension and management. Kuma kun san extension
Haɓakawa da gudanar da aikin gona.
To, kaji. Extension and management, kuma kun san extension and management yana nan kamar siyasa ne shi ma. Kana noma abin da ka saba da shi, sai a ce maka a ga wanda ya fi kyau, yaya za a yi a rinjaye ka har ka yarda Aiki na kenan. Sai mu zo mu ce in ka yi haka ka yi, in ka yi shakka ma sai mu gudanar da abun ka gani, ka ga amfanin shi, kai ma ka ga gobe za ka yi. That is what I am trained to do, and it has a lot to do with food security. And me yasa nake neman background na, ko zan tsalle ne? Background na tafiya na a yanda na fito. Ni na girma ne a karkara. Kuma me yasa nake son nema zaɓe? Don ina ganin wahalan da muke ciki. Kuma akwai abin da zan iya yi. Ashe in akwai abin da zan iya yi, kuma hanyar da zan iya bi in wannan abun ba sai in bi shi ba, domin in samu in ɗan kawo waɗansu dokokin da za su iya sa rayuwar mutane ya ƙara kyau. That is to add to the background you just explained.
To, a taƙaice menene manufarka ko kuma manifesto ɗinka idan an zaɓe ka a matsayin ɗan majalisa na wato yankin Rukuba Irigwe a wannan jam'iyya taka ta ADC, wato African Democratic Congress da kake neman takara? Menene manifesto ɗinka ko kuma ƙudurori ko manufofi da kake da shi da za ka kawo majalisa domin a mai da su doka su inganta rayuwar wannan al'umma ta Rukuba Irigwe?
Okay. Demokradiyya, a turanci za mu ce democracy. An ce is gwamnatin jama'a ne, ma jama'a da kuma su jama'an suke gwamnatin. Ko ba haka ba? It means for me, manufan shine kai ne za ka yi aiki. Ka ga mun yi definition ɗin ba Allah ciki. Kowa yana da Allahn da yake, mun dogara ga Allah, amma definitions namu from the other side, akwai inda muke kallon Ubangijinmu wani gefe, waɗansu kuma suna kallon shi ta wani gefe. But at the end of the day, democracy ba Allah ciki. God is not defined in democracy. What does that mean? It means we have to work hard to achieve what we have to achieve. And if we are going to work hard, in za mu yi da gaske, kowa sai ya yi da gaske, ka yi da gaskiya, ka yi da aniya, kuma ka duba da kyau wane ne ya kamata in ya je wurin yana da tsoron Allah. Wane ne yake da kyau in ya je wurin yana da tunanin jama'a a zuciya. And my motivation, abin da yake kudurina ko zan ce menene?
Manufa.
Manufana na neman wannan kujeran, ni ba na son ga jama'a suna wahala. Noma, yau nawa ne buhun taki? In kana da babban gona ya yi kusan university nan, za ka sa buhun taki nawa ne? Ina ga buhun taki ya kusan, ina magana agriculture kenan a manifesto na. Buhun taki ya kusan 40,000 ko? 30 da, to muna hanyar 40 kenan ai. Ko ba haka ba? Za ka sa buhu nawa ne in gonanka ya kai kusan university nan? Kuma akwai masu gonaki sun fi haka. Ina za su samu taki? Kuma talakawa ne. Yaya za su yi su yi? To Allah ya sa ni na karanta harkan gona. Akwai programs da zan iya kawo. A koya ma mutane ga mu ga taki kewaye da mu. Amma wanda suke sun kama demokradiyyan sun nade suna harka ne da shi, sai su sa taki zama mana da wahala. Ni ina da manufa, ina da, what's program in Hausa, for God's sake?
Tsari.
Ina da tsari wanda in muka je, akwai yanda zan koya ma mutane su dube kewayensu.
Honorable, wai waɗanda kake magana da su a waje ba sa jin ka sosai, sai ka ɗaga murya.
Kai, to bari in zo kusa da nan. So at the end of the day, ina da programs how to get people su samu suna ganin kewayensu akwai taki ba sa gani. Ni zan sa the programs da za su ga taki, ga taki kewaye da su. Ba sai wani ya je ya tara, ya ɓoye, sai in ya zo lokacin siyasa sai ya zo ya ce to za a raba taki ba. Wancan abun takura ne ko zan ce yaudara ne ake mana.
Amma ga mu ga taki ba mu sani ba. Ina da program da zan yi wancan abun a gefen A gefen noma.
noma.
A makaranta an ce ga mu ga na'ura ai, in ba ka yi karatu ba, ba za ka gane me ke wurin ba.
Ka shiga fannin ilimi kenan yanzu.
Ilimi, na shiga fannin ilimi. A fannin ilimi, kwanaki ASUU sun shiga strike. Sun zauna sun ajiye mana 'ya'ya sun kai kusan wata 8 ne ko nawa? Kusan shekara an zauna. Amma yaran manyan suna makaranta a cikin gidansu a intanet. Me ya hana gwamnati su yi mana irin tallafi ko kuma dokoki, policies wanda za su kawo mana karatu ba sai mutum ya je yana wahala ba? Akwai karatun da za a yi, akwai practicals. Karatun da bai shafi practicals ba, you can finish accounting online and graduate and get your doctorate. It's happening abroad. It's happening in US, it's happening in UK, it's happening in countries around the world. What is so difficult wanda ba za su iya mana ba? Those are the kind of laws I want to go and pursue. So that
Wato a matakin karatun farko kenan na primary da secondary, tunda shi ne a matakin jiha.
Na primaries, of course, they can all go online. Everything, komi yana tafiya, ga ka da waya. Za ka iya karatu a wayan nan. Ni waɗansu karatu, karance-karancen da ka ambata a nan, na yi su a layi ne kuma na yi su a US ne.
Ta yanar gizo.
Ta yanar gizo. Kuma ina da certificates ina. An bani, in ka ci musu ka je internet ka tambaye su, wannan ya yi karatu da ku? Eh, na yi. So abin da nake nufi shine, shugabanninmu da suna wurin ba su yi niyya mu yi girma ba. Suna so mu zauna ne sai abin da sun gaya mana mu haɗiye. Amma ni na ganin akwai hanyar da za a iya yi, amma zai fara ta wurin doka. Don za ka yi wani abu ba a sa doka ba, ba zai yi ba. Mu koma fannin bunkasa rayuwar mutane through economy. Mene economy?
Tattalin arziki.
Tattalin arziki. Eh, da security ma. Hanya da kana ganin shi nan, wanda zai je ƙauyen da ana noma sosai, kana da shi, hanya ne. Don mutum ya yi noma a gonan shi, bai iya kawowa kasuwa ba. Wani ɗan dillali zai je cuce shi ya karɓa a banza. Kaga dillali kuma ya yi kuɗi, mai noma mai wahala mai zufa bai ci komi ba. Don me? Ba ya da kuɗin fitarwa don hanya ba kyau. Ɗaya kenan. Biyu, muna fama da insecurity, that is Rashin tsaro a ƙasanmu nan.
Rashin tsaro.
In akwai hanya, kafin ka kira ɗan doka har ya zo a zo a ga me yake faruwa da ku, an gama an tafi. Mene ya gagari waɗannan gwamnatin? Jiya, sakaran jiya ina wani program, sai na ce, a'a, ai manya-manyan party nan gaskiya ba zagi ba ne, amma rashin kunya suke da shi. Ni ina partin ADC ne, African Democratic Congress. Kuma mun dandana PDP, mun dandana APC, mun gan cewa eh, ba da gaske suke yi ba, kasuwa suke yi. In za mu yi PDP shekara 16, mu sake dawo mu yi APC shekara 8, kuma APC suna ce mu sake ba su, su sake shekara 8. Sa'an nan har yanzu hanyoyin da mutane za su fita da amfanin gonansu su kawo kasuwa ba su da shi. Kuma suna ce su kaɗai za su iya gyarawa, bayan su ne kuma suka ɓata. To wa ya ɓata in ba su ba?
Eh, ba ka ganin wanda ya ɓata zai fi sanin yadda za a bi a gyara?
Wanda ya ɓata, ashe dama ya san da gyaran ne ya ɓata.
A wataƙila kuskure ne aka samu ya ɓata ɗin.
To, wane irin kuskure ne sai ka ɓata kamin ka gyara? Tambayan kenan da ya kamata
Ba a ce in za a yi gyara sai an ɓata ba dama?
Haka aka yi? Ba a yin haka. In dai mutum ne wanda yake da imani da adalci, duk inda ka shiga ka yi gyara, ba sai ka ɓata ka gyara ba. Are you talking about destroying a building and building a new one? Sai mun rushe Najeriya kamun mu gyara? That is not the issue. The issue is we are talking about life. You don't destroy a human being and then build him up. In mutum ya mutu, Za ka tayar da shi ne, kana da ikon tayar da mutum? Wanda sun mutu a fannin ba hanya zuwa asibiti, za ka tayar da su ka sake gyara musu? So I'm trying to say, don't bring that ideology. It doesn't apply here. Mutum ne fa da rai, kuma ba mutum ya yi mutum ba. Kuma Allah ya ba mu opportunity a democracy cewa mu tallafa ma 'yan ma junanmu, mu yi girma tare. Wani sai ya zo ya gama da kai kamin ya gyara. So I don't think that ideology should come into this discussion. Su suka bata kuma sun nace wai sai su ne su gyara. Akwai wanda za su iya gyara, kuma in ka je kana da manufan gyaran, ba sa son ka.
To yanzu Honorable, wasu hanyoyi za ka bi musamman a wannan jam'iyya taka ta ADC, tunda ka ce ka ɗanɗana PDP, ka ɗanɗana APC, duk kun ga ba za a yi a can ba.
Ba za su iya ba.
Shi sa kuka canza sheƙa.
Eh.
To wasu hanyoyi za ka bi ka yi abin da ba shi aka saba yi ba? Meaning, what are you going to do differently from the PDP and APC?
And APC. My slogan is hope and alternatives. Democracy ya ba mu hanyoyi da yawa da za a iya a gyara ma mutane rayuwarsu. Ko wanda ya ci zaɓe yana jiran subvention ne. The position of a lawmaker is not a position where you are going to make money to execute projects. You understand? You are supposed to make laws. I'm going to make laws, but I'm going to also explore alternatives wanda zan iya kawo projects a wurina kafin nasu na takararsu na su siyasansu. The unfortunate thing with mu ɗin shine an gama zaɓe, ku yi ma mutane aiki. Ko ja ne ko baki ne ko wane ne, ka zama shugabansu duka. Amma sun shiga mulki, har yanzu suna yi da APC ne. Sorry to say, muna mulkin APC ne. Amma kai ba APC ba ne, kana so kana neman wani abu ba a baka. So our leaders that we have been following, shugabanninmu, they have not been able to differentiate between leadership and partisanship And politics.
and politics.
Sun shiga mulki, har yanzu suna kan siyasa. Don me? Don suna son su sake dawowa. Kuma a hakan ma ba wai suna aiki don jama'a su ji daɗin su ba. Amma suna kan yi ne kawai a tattare, in an ba ma kowa da kowa, mai yiwuwa wani zai zo ya fita ya fi su haske. Ba sa so. So, but what I'm trying to say is, you are asking me what do we do? Na ce, Yes, differently.
Differently.
Hope and alternatives. You are aware of civil societies and NGOs. You are aware of international grants. You are aware of people gathering themselves and grouping themselves and being corporately registered to tap into what democracy has to offer. Ko ba haka ba? Amma at the end of the day, people don't look at that. People just go into the corridors of governance. Sai su zauna a wurin, su jira in an kawo subvention, sai a kawo constituency allowance, sai su je su samu asalin cabal wanda sun sa su su ci zaɓe, sai a ce to wane za a ba shi kaza, wane za a ba shi kaza. It happens like that, and at the end of the day za a ga constituency ka ba komai. Za ku tambaye ni evidence. Evidence din shine ba development. There is no development on ground, especially my own constituency, especially the road to my own village. Gada ya kusa ya yanke. Ya kusa ya yanke, daminan da ya wuce. Community ne sun hada kuɗi about a million plus. An je an nema tifa sun zo sun zuba kasa. Yanzu ya sake cinyewa. In ba yi komai a kai ba, wannan shekaran gadan can zai yanke. Sai dai mota ya zo nan ya ajiye mutane su haye a kafa su shiga wani mota su haura. And we are closer to Jos. Bassa is closer to Jos. Adjacent ne ai. And we have leaders who claim that their parties are great, and they have not done anything about that.
Honorable, mu je batun tsaro. A wannan mazaɓa taka ta Rukuba Irigwe an santa da rashin zaman lafiya da rikici, musamman na ƙabilanci. A menene aka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. A rikici tsakanin Fulani da sauran ƙabilu da suke wannan wuri da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Sai ɗan baya-bayan nan da aka ga gwamnati ta yi ƙoƙarin tabbatar da an sa hannu an yi zaman lafiya da sauransu. A matsayinka na ɗan majalisa, kuma al'ummar yankin suna zargin cewa shugabannin da suke zaɓa a kowane mataki suna ɗaukan ɓangare na addini da ƙabilanci, ba sa yin adalci a tsakanin dukkanin ɓangarori. In an zaɓe ka a matsayin ɗan majalisa, tunda akwai rawar da 'yan majalisa suke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya, kai wace irin rawa za ka taka domin tabbatar da cewa an zauna lafiya a tsakanin al'ummomin wannan yanki, tunda ba yadda za a yi wani ya kori wani? Bafulatani ba zai kori Irigwe ba, ba zai kori Rukuba ba, haka Rukuba da Irigwe ba za su iya koran Fulani ba, dole a zauna tare. Ya za ka yi a matsayinka na ɗan majalisa ka tabbatar an kawo wasu dokoki da za su wanzar da zaman lafiya tsakanin waɗannan al'ummomi?
Ok. Bari in fara daga, zan maka tambaya kai ma.
A ni ba a mun tambaya, sai dai ni in maka.
To zan musu tambaya. Fulani mutum ne?
Mutum ne.
Mutum ne.
Mutum ne ko? Irigwe mutum ne?
Mutum ne.
Rukuba mutum ne? Bahaushe mutum ne? To me yasa wani yana gan kamar wani ba mutum ba? That is what we should look at. You understand? Ba zan zama wai na gan mutum kawai haka kawai sai in ce shi ba ya da wani 'yanci ba. That's one. Two, freedom is attached to land. In ba ka da ƙasa, ba ka da 'yanci. Eh? Let's take for example, kana da landlord. Mene landlord da Hausa?
Mai haya, wanda kake haya a gidan shi.
Yauwa, inda kake haya a gidan shi. Ran da baka biya ba, yana ce maka ka bar gidan shi ko ba zai ce maka ka bar gidan shi ba? Fine. So haka ne ma rayuwa. Wanda land da ka samu ka zauna har ka iya kiran kanka, ka yi iyali, ka yi kome da kome, ya kamata wurinka ne. Ko ba haka ba? Zaman lafiya.
Kenan kana nufin akwai wasu da suke zaune a inda ba nasu ba, in an tashi wani lokaci za a kore su kenan?
Ba haka nake nufi ba. In kana da land a Bassa, land ɗinka ne. Ba ka biya ba, gwamnati sun sa maka C of O, naka ne. Do you understand? So yanzu programs da ni na da shi da zan kawo unity is, kasan dama damuwan biyu ne, culture and religion.
Al'ada da addini su ne suke kawo matsalar?
Yes. Su ne suna kawo mana matsala. Ni na ganin addininka ya fi nawa, ko kuma ina ganin nawa ya fi naka. Saboda haka in dai ma za a yi moriyan ƙasan nan, dole ma wannan addini ne ya zama kan gaba. Problem da muke da shi kenan. Mun ƙi faɗa amma gaskiyan kenan. Sa'an nan kuma mu je gefen yare. Wani yana ganin yaren shi ya fi na wani. Saboda haka kar mu yarda wannan yaren ya je wurin kaza da kaza. Those are the problems. Amma at the end of the day me suke nema? Amfanin ƙasan suke nema. How am I going to solve this problem?
That's the question.
Yes. Mun yi Kicedi, an yi Irigwe Day, a nan stadium ko ana yin 'Yan Birom. I'm always happy to see za ka ga tawagan Hausawa sun zo, na Inyamurai sun zo, na Yarbawa sun zo. Kowa ya girmama al'adan kowa. Kar ka ga kaman kai sai ka takura ma kowa. I will bring programs. And my program that will bring this unity is cultural exhibitions.
Baje kolin al'adu.
Yauwa. Kuma zan yi shi in ka kawo al'adanka yana nan da kyan shi.
Amma honorable, abin da mutane suke zargi shine in an zo irin wannan taro an baje kolin, an yi murna, an yi wasa da dariya, an yaƙe haƙwara. In an koma baya kuma aka zauna a iya abin da ake, sai a yi wani abu daban, a faɗi wani abu daban ko a tsara wani abu daban. Irin waɗannan tarurrukan suna amfani tunda an daɗe ana yi kamar yadda ka lissafo?
Za su iya yi don abin da suke ɓata 'yan siyasa ne, kuma su suke hana mutane sakewa. Don komi dukiyan ƙasan nan 'yan siyasa ke ɓoyewa. Sai ka gan me yasa aka canja kuɗi yanzu? Me Baba Buhari ya faɗa? Ya ce baya son kowa ya siya hakkin wani da kuɗi. Ko ban faɗa daidai ba?
Yana son kowa ɗan Najeriya ya je zaba wanda yake so, baya so a takura ma wani da kuɗi.
Kana yabon gwamnatin APC kenan?
A'a, kar ka kawo maganar APC a nan. Ina yabon Baba Buhari.
Baba Buhari ba a ƙarƙashin APC yake mulki ba?
Ya kawo doka mai kyau. Eh, na yabe shi. In mutum ya yi abu mai kyau a faɗa. Wannan dokan da ya kawo na maganan kar wani ya zo yana gan zai sayi kujeran president da kuɗi ko kuma kujeran ko meye ne ma da kuɗi. Ina ga ya yi abu mai kyau.
Kuma zai yi tasiri?
Ba za a taɓa ce Baba Buhari bai yi aiki ba. Ba za a taɓa ce Lalong bai yi aiki ba. Sun yi aiki amma sun yi kuskurensu. So let's not go there. You understand? But what I'm trying to say, you are diverting me from the cultural thing.
No, kai kake shigowa da labarin.
Ka gani ko?
Mm.
In zan ga culture baban nan ya zo, mun yi wasa, mun ji daɗi. Sa'an nan mun rungume juna. Yaron shi na zuwa ya kwana a gidana, nawa ma yana zuwa ya kwana a gidan shi. Yana da belief nashi na mai girma nashi. Ni ma ina da belief na na mai girma.
Yauwa Honorable, wasu suka ce da irin wannan zaman ake na mutunta juna, har wasu su je gidan wasu ma su riƙe 'ya'yan wasu su girma su biya musu kuɗin makaranta, ana auratayya tsakani.
Eh, eh, eh.
Yanzu me ya zo ya canza daga baya?
Siyasa, siyasa ya canja. Kuma duk 'yan siyasan da muke zaba da ni da kai muna da laifi. Su in ne suke canjawa don suna amfani da waɗannan, ku yi haƙuri, rabe-rabe.
Rabe-rabe, rabe-raben addini da ƙabilanci.
Because you are sensitive to your religion, I'm sensitive to my tribe. They use it to separate us so that they can be stealing. And they are not developing our nation. They think, suna gani kaman in yau ɗin nan ba ma bukatan su, za mu yi zaɓe yanda mun ga dama. And they don't want it. And they are not allowing people who will go and make the right laws. Wanda za su je su sa dokoki, wanda za su tallafa, za su yi ma jama'a kyau so that rayuwanka zai yi daɗi, rayuwan kowa ma zai yi daɗi. Ba sa son irin mutanen nan su je.
Ya za ka canza wannan matsala na rashin tsaro ɗin?
In kun zaɓe ni kenan?
In an zaɓe ka,
Eh, okay. Na maganar tsaro, na rashin zaman lafiya.
na rashin zaman lafiya da yarda da juna.
Shi na ce maka, ka ga rashin zaman lafiyan nan, it boils down to culture and religion. Principally, culture and religion. And they are only using that, suna using wannan abun as
Ya za ka kawo doka saboda lokaci, kar mu yi ta jan hirar tana tsayi ba mu daki abin da ya kamata ba.
to, okay. Ni zan kawo doka wanda ya kamata muna yi a Plateau, mu dinga cultural exhibition from local government to local government. Duka local government da suke da duk yaren da suke every local government a dinga haɗuwa, a display culture. Mu kira duk duniya su zo su ga zaman lafiyarmu. Wannan wata za mu iya yin a Basa. Wancan wata za mu iya yi a Jos North. Kuma duk wanda yake da Jos North yana da dama ya zo ya display kanshi. They are indigenes of Jos North. Ba bambanci. Can ana yi dole in ka je Barkin Ladi, ka je ka yi mu an kai culture ku an display, an yi kasuwa, an yi exhibition, bature da su wane ne sun zo sun ga abin da Plateau ke da shi. Dole za ka yi aboki a wurin. Ko ba haka ba? Abokantaka yana yaɗuwa, yana yaɗuwa. A hankali. Wannan problem ba problem ne da za a solving rana ɗaya ba. So in za ku sani a hotspot ku ce in faɗa solution ɗaya, it's a long process. But it starts from somewhere. And I think za mu iya fara shi from this cultural interlocking. Respect my culture, I respect your culture.
To mu tafi batun muhalli.
Love me and love you.
Yawanci ana kuka da matsalar lalacewar muhalli a yankunan karkara, wadda wannan yanki naka na Rukuba Irigwe akwai ɗan ƙauyuka da karkara a wurin, a zaizayar ƙasa da sauran irin waɗannan, da batun ambaliya da sauran ko fari da sauransu irin waɗannan. A matsayinka na ɗan majalisa in an zaɓe ka, wasu irin dokoki za ka yi ƙoƙarin kawowa a majalisa don su taimaka wurin magance wannan matsaloli?
Ka yi waɗansu kalmomi wanda ban gane ba. Me su zaizaya da su?
Erosion, flood,
Okay.
drought and the rest of them.
Okay. Natural disasters, right?
Yeah.
Okay.
Akwai abin da ake kira retaining walls where you have erosion. How much does it take to do a retaining wall where you find erosion? How much does it take? It doesn't take anything. Hanya ɗaya ne fa ya shiga Bassa, Rukuba, for example, inda na girma ne na fi gane. Hanya ɗaya ne, in hanyar can ya yanke, ba hanyar fita zuwa Jos. What does it take for you to create an, nawa ne ake renting bulldozer for one day? Bulldozer maybe let's say 200,000 or 300,000. Ina matsayin dan majalisa an bani constituency allowance har ya kai 10 million. Ashe za su iya wata ɗaya suna buɗe mana sabon hanya. A dan samu wani ɗan miliyan 2 ko 3 a ba yara su samu su sa abu a aljihu su yi mana lambatu. Me yasa ya gagare su? Manyan party APC da PDP, bari in dinga kira ma suna. Amma in ka je mazaba sai ka ji an ce wancan party ba san shi ba, su waye ne manya a can sama, kamar manyan sun taɓa musu wani abu. So the problem is our mindset. Mu canja mindset ɗinmu. If I have 3 million, I can rent a bulldozer and it will open up a new road.
To, mun ji abin da za ka yi a wannan batun kiwon lafiya. To, za mu je hutu. Da zarar mun dawo akwai batun kiwon lafiya za mu maka tambaya a kai, in ka amsa sai mu ba wa baƙinmu a ɗakin taro dama su maka tambayoyi.
jama'a To.
Masu saurare tare da kallon tashar Unity FM da kuma TV, haɗa da masu bibiyar mu a kafafen sada zumunta musamman kafar Facebook, za mu tafi hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo, wannan shiri da muke tattauna da 'yan takara, a yau muna tare ne da ɗan takara na jam'iyyar ADC, a wato mai neman kujerar wakilcin mazaɓar Rukuba da Irigwe a ƙaramar hukumar Bassa ta nan jihar Plateau. Mun dawo za mu ci gaba.
Unity TV. Unity TV. Unity. Unity. Unity TV. Unity. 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 Unity.
Kallon mu tare da sauraron tashar Unity Radio da TV da kuma masu bibiyar mu a kafafen sada zumunta musamman kafar mu ta Facebook, haɗa da bakin mu a ɗakin watsa shirye-shirye. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na tattaunawa da 'yan takarar mukaman siyasa daban-daban domin bayyana wa al'umma irin manufofinsu a yayin da zaɓen shekarar 2023 da za a gudanar yake ƙara kusantowa. Muna tare ne yau da ɗan takarar kujerar wakilcin mazaɓar Rukuba da Irigwe a wato ƙaramar hukumar Bassa, A majalisar dokoki ta jihar Plateau a lokacin zaɓen. Sunan shi Honorable Uzziah Mbutuk Akuja. Honorable, barka da dawowa.
Thank you so much.
To, muna magana akan batun da ya shafi kiwon lafiya. Al'ummar yankunan karkara sukan koka batun kiwon lafiya. Za ka ga asibitoci musamman irin na shaka tafi ko primary health care centers babu, in kuma akwai babu ma'aikata, babu kayan aiki. Kamar yadda ka faɗa, wani lokaci kafin a kai mara lafiya asibiti ma rai ya yi halin shi da sauransu.
Haka.
Akwai irin rawa da 'yan majalisa za su taka wajen tabbatar da an samar wa mutane tsarin kiwon lafiya mai inganci da zai kula da rayuwarsu. A matsayinka na mai neman wannan kujera, in an zaɓe ka, wasu manufofi kake da su a ɓangaren kiwon lafiya?
Okay. Kiwon lafiya, ka ce in ba lafiya, in ji wani ya ce health is wealth. Lafiya Uwar jiki, wai arziki ne ko?
uwar jiki. Ka ɗan sake ɗaga muryar dai. Ko za ka ɗan matso irin na ɗazu.
Okay. Yauwa. Kuna sane da cewa duniya gaba ɗaya technology is taking over.
Wato fasahar zamani.
Fasaha yana kan maimaye komai. Ko ba haka ba? Za ka iya zama a nan, doctor daga America ya yi maka diagnosis. Me diagnosis da Hausa?
Gwaji.
Yauwa, a gwaggwada har a gaya maka me ya kamata ka yi, ga maganin da za ka siya, ga maganin da za ka siya. In abu ya kai har asibiti, don an ga cewa abun ya yi zafi ne, ana son a dinga ganin ka kowane minti. Ko ba haka ba?
Amma Honorable, kana maganar fasaha, ya za a yi wanda yake ƙauye, manomi ko makiyayi, a ce wai da bashi ma ƙila da wayar hannu ya iya yin abubuwa na kiwon lafiya a kafar sadarwa ko kuma.
To abun kunyan kenan da ya kamata ka tambaye su PDP da APC. Me suke yi tuntuni? So kar ka tambaye ni wancan.
A kai ka ce za ka yi ai, kai ka ce za ka yi amfani da fasahar zamani.
Eh, shin na ce ya kamata za mu sa doka. I will push for laws. Zan nema inda za sa dokoki yanda wannan abun zai zama law. Ka san wannan abun da ake kira constitution. In ka yi abun da baya cikin constitution, za a iya kai ka kotu. Wani zai tashi daga wani wuri kawai zai sa ka a kotu sai ce is unconstitutional. So zan so a shigar da doka wanda zai kawo wannan opportunities wanda za mu iya ana a fara kawo technology da ya kamata a sa a wurin. Da muna da waya ne. Ai sanda aka sa cikin doka ai kamun mun samu waya ai. Inda ba sa constitution ya shiga ya zama an act in Nigeria ba, da in ka riƙe waya wani zai iya karan ka ai. And it's the same thing. People don't understand, mutane ba su gane mene gravity na lawmaking ba. Suna zuwa wurin ne, in fact, one lawmaker wanda ya ci ya sauka ya taɓa ce mun wai they see, wai suna ganin wannan kujeran ɗan majalisar nan kaman na empowerment ne, so that in ka gama sai ka je ka nema na ko gwamna ko wani abu.
Wa ake empowering kenan? Shi ɗan siyasan ko al'umma?
Ɗan majalisa kai. Ɗan majalisa ne ke mun magana lokacin.
Shi zai ƙarfafa kanshi kenan, zai empowering kanshi.
A'a, gwamnati ke ba shi empowerment so that gobe zai nema takarar kujera ko chairman ko governor ba, executive kenan ai. One lawmaker told me that. And I was like, wow. Ashe haka suke tunani. And laifin waye ne? Laifinmu ne, mu muke zaɓen su. Don me? Don an zo an san mana wani abu. So what I'm trying to say, bari in koma gefen technology ɗin. Technology ma is not difficult. Ba muna da su mask ba? I intend to advocate for more of the proliferation of su mask ɗin nan. The communication online. You can start a program. Za a iya developing application wanda in ka login, kana da account a ciki, za ka iya samun doctor a wurin ya yi magana da kai. Kafin ma a ce hanya ba kyau ka kama hanya har ka mutu a hanya, at least an gaya maka wani maganin da za ka ɗan sha tukuna kafin ka je ka ga doctor physically. That is possible. Are we doing it? No. The answer is no. There is no place in Nigeria that I know ana wannan abun. Amma it's something that can be done.
An ce ci gabanmu bai kai nan ba.
Bai kai nan ba. Laifin mu masu nema yanzu ne ko wanda sun je tuntunin ne? Mu masu nema yanzu ne da laifi ko wanda suna wurin tuntuni ne ba su yi ba?
Bari mu ba wa baƙinmu a ɗakin watsa shirye-shirye dama. Ila akwai inda ba mu taɓo ba ko kuma akwai inda ake neman ƙarin haske ko ƙarin bayani game da abin da yake faɗa, sai a gabatar da kai kai tsaye a mai tambaya. Barkanku da zuwa.
Sunana Muhammad Tasiu Zakari, wakilin Radio France daga nan garin Jos.
Okay.
A Honorable, abin da yake damun masu zaɓe shine ku 'yan siyasa za ku musu alƙawarin da ba kwa iya cikawa. Idan suka ɓata lokaci a rana ko ana ruwa su je su zaɓe ku, ku zo kuna kashe waya, ba kwa yarda ma su gan ku a gidanku. Mazaɓarka an santa da noma, kuma ka yi alƙawarin cewa za ka ba da takin zamani. Kuma mun san cewa takin zamani yanzu baya zuwa hannun kowa, daga sama ake karkatar da shi. A ina za ka samu kuɗin da za ka sayi takin zamani ka raba wa mutanenka? Kar ka zo ka musu alƙawarin da ba za ka zo ka cika ba.
To, Honorable, ka amsa wannan tambaya kafin mu je tambaya ta gaba.
Ok, to bari in ɗan mishi gyara. Ban yi alkawarin takin zamani ba. Na ce zan koya musu yadda za su iya taki da abin da ke kewaye da su. Don na karanta. A bayan gidana ma ina da taki, ban saya da na zamani ba. Na yi compost. Kuma barkono irin manyan nan suna kan girma a bayan gidana. Ban saya takin zamani ba. Ashe zan iya koya ma mutane? Eh, zan iya. Secondly, ban taɓa hawan kujera ba balle a kira ni ban ɗauka ba. Mutanen constituency na a tambaye su, a yanzu hakan bana ɗaukan waya.
A yanzu wai tunda kuna neman ƙuri'a ai kukan ɗauka, amma da zarar ka ci sai a nemi ƙeyarka a rasa.
Ayya, to ni ba haka ba ne. Bari in gaya muku wani abu. Kafin in nemi kujerar nan, na nemi nufin Allah. Ko da yake democracy baya so ya maganan Allah. Ko? But I sought the face of God. If I'm lying to you, I've lied to God already. And I don't think ba, ban ce zan wasa da Allah na ba. Kamun in fita na durkusa in ce zan nema wannan abu, na yi addu'a tsakanina da Allah na. Ya Allah, ina so ma jama'a ne aiki. In dai na ma Allah karya, na dawo, to zan muku karya, na riga na ma Allah. I don't know whether that will solve the problem.
To bari mu ji wata tambayar, ga wani a gaba. A gabatar da kai kai tsaye sai a mai tambaya.
Sunana Alhaji Ilyasu Isa, ni mazauni ne a nan Basa daga cikin Jahun Basa. A Honorable, tambaya ta na farko shine, na san ka fito daga Kishika, and wannan waje yana da damuwar hanya. Amma abin da ni yake son ya ban al'ajabi, daga nan Kishika, Buhit, Zagun and Mafara. Wannan axis ɗin duka na shige su. Ban san coordinator ɗinka guda ɗaya ba. Ban ga poster ɗinka guda ɗaya ba. And ta yaya mutum da ya ba shi da waɗannan abubuwan kuma har zai iya yin magic ya kada fatin da suke da ƙarfi a wajen? Wannan tambaya ta farko kenan. So ban sani ba ko za ka bani amsa kafin in yi.
A'a, yi duka sai ya baka kafin mu je wata
Ɗaya kenan. And tambaya ta ta biyu, ƙauyen da ka fito ba asibiti ko clinic, ba clinic a ƙauyen da ka fito.
Eh.
Recently network ya je Kishika wanda wannan axis ɗin muke amfani da shi. A kuma duk maganganun da kake yi kana kawo internet, internet, internet. And wannan establish, wannan ƙauyukan gaba ɗaya da muke da su, tun in ka bar wannan kwanar
Lauje?
Lauje. Daga kan kwanar Lauje babu inda za ka kuma samun network, sai dai ka fita wajejen Warsa. Kuma shi ma ɗin yana daƙilewa. Amma kuma duk maganganunka kana magana internet, internet, kuma mu wannan wajen gaba ɗaya ba mu da wannan. An kai kiwon lafiya. Sannan magana ta ta uku, mun yi lawmakers, kai lawmaker ne, kuma abin da kake kawo ma jama'a Yake nema, kai lawmaker kake nema.
yake nema.
And abubuwan da kake magana a kai, kana magana wanda yake da doka a hannun shi ne. Executive. So abin yana ban mamaki, wani magic za ka yi a kan wannan. And magana ta ta huɗu, mun yi Simon Kudu, mun yi Ifiri a Cangat, mun yi Ado Audu a Dare.
A gurguje saboda lokaci.
Eh, mun yi Audu Ado a Dare, so on zan tsaya a nan wajen zuwa Aga wanda yanzu ya sauka ya nemi wannan. A cikinsu mutum ɗaya ne dai na sani shi, Ifiri ya yi ƙoƙari, ya yi lobbying an yi hanyar bakin local government zuwa can gidan shi. Apart from him, waɗannan duka da suka yi suka gudana. Ni dai a iya sani na ban ga wani abun da suka yi ma al'umma wanda muke gani ba.
Me ya tambayar yanzu zuwa gare shi kai tsaye lokaci?
So tambayar da nake ma kai, wane magic za ka yi a ayyukan da waɗannan suka zo ba su yi ba, kai kuma yanzu kana kawo wani abun da ya fi ƙarfin ma maganar lawmaker, kai kuma kana kawowa za ka ma al'umma? So ina son wannan amsan kafin daga gaban maka.
To,
Okay. Kana ta maganan magic, magic, magic. Eh? Kana da hannu biyu da kafa biyu da idanu biyu da kunnuwa biyu da baki da hanci. Magician ɗin yana da guda nawa ne? Let me just put it there. Kana maganan coordinator. Kana son ka ga coordinators. Akwai coordinators. Wanda suke flaunting coordinators, bigger parties ɗin ne. Kuɗin ku ake amfani da shi ake funding ɗinsu. Wanda ba a ba ku ba shi ake funding ɗinsu. But I have my coordinators. Suna nan. Maganan kowane magic zan yi, nawa ne ake biya MTN su kai mast? Ko mast ne mast? Nawa ne za a je a sami MTN ko Airtel ko nawa ne wanda za a je a sa network a samu internet? Is it so bogus that these people cannot do it? I believe if you have like 5 million, you can have a mast. Yanzu akwai Airtel a Binci, ko ba haka ba? If we spend another 5 million, we can have MTN, Glo. So how is that supposed to be magic? Ka gane ba? So now, what's the other one? Wai sun yi su menene ban iya ba, wane magic zan yi? Lawmaker. Now you have given up. Wai wanda suke da sandan mulki su suke takura yanda za a yi doka. To ka give up ai, you are not fighting. You are not fighting. Fighting ɗin ma ba wai sai an je an yi blow ba. Fight today is intellect. It's intellect. I said hope and alternatives. If I have a collaboration with MTN, for example, as a lawmaker, because that seat is powerful. If I'm going to enter MTN as a member representing Rukuba Irigwe, they will give me a special arrangement and they will listen to my request. Ka bar maganan lawmaking, ka bar maganan ko za a je a yi su oversight functions and stuff like that. Duk wani oversight function da za a yi wanda ya shiga appropriation bill, wanda ya ƙunshi constituency na, I will not sleep until I make it happen. Ana yi sai a kwanta a bari ko kuma a ja mutum a gefe a bashi wani warning ko wani abu. Eh, that is possible. But if you think it's not possible, then I think we should all give up. That's what I have to say concerning that. What's the fourth one?
Eh, kusan ka haɗa duka ko?
Ka haɗa duka.
Duka ka haɗa amsar.
You understand? So we are the ones. Democracy is the government of the people, for the people, and by the people. And if the people are giving up because somebody is holding the seat of power, and then we should just sit down and look at him. We should not even try anything on our own. Remember I said, slogan ɗina is hope and alternatives. And alternatives. I believe I can raise groups and organizations that can attract a lot of things for my constituency.
To bari mu ji ko akwai wata tambayar. A'a, kai.
Bai ba mu amsa akan magana hanya ba.
Magana hanya. Na riga na maganan hanya. Na ce nawa ne bulldozer? Nawa ne ana hiring bulldozer in a day?
300, 350.
300, 350. If I have 3.5 million, I can have a bulldozer for 10 days. Zan buɗe sabon hanya. Is that impossible? If I'm in that office, even my salary, I can put it there to make sure my people can run free to and fro. Is that impossible? Is that magic?
To bari mu ji wata tambayar a gurguje saboda lokaci.
Sunana Khalid Musa Mayango daga Rugbe Chiefdom, Awa Zobo Ward.
Okay. Yeah.
Honorable, ka yi magana akan hanyoyi. Yanzu kana ɗauka mana alkawari akan cewa za ka yi iya ƙoƙarinka ka ga mu ta wannan yanki da kake wakilta, idan Allah ya baka, za ka gyara mana. A cikin wannan wurare da kake wakilta muna da ward kaman guda biyar ko shida ko? Yauwa. Dan Irigwe Chiefdom muna da ward guda uku. Rukuba Chiefdom ma ana da ward guda Guda huɗu.
Huɗu. Kuna da biyar.
Ward biyar.
Ward, muna da ward guda biyar, yes.
Federal. Sannan kuna da shida. State ward ya zama na shida.
Kaga ya zama guda 11 Yauwa.
11.
To saboda haka, Honorable, duka waɗannan ward ɗin gaba ɗaya, kamar yadda abokin tambaya ya yi maka ɗazu, duka akwai matsaloli irin wannan na hanya wanda kusan waɗansu mafi yawan guraren ma ana kusan ma kamar hanyar masadan ma ya yanke gaba ɗaya.
Irin yanayin kenan. Yauwa.
Yauwa, to yanzu kana ɗaukan alkawarin cewa kenan duka za ka iya ɗaukan abin da in Allah ya baka, kafin dai ka sauka za ka iya ƙoƙarin ward ɗin duka, ko kuma a'a, za ka ɗibi biyu a nan, biyu a nan misali, ko uku nan, uku nan, ka yi su kafin lokacin ka ya ƙare misali.
Okay.
To a gurguje, Honorable, amsa.
To, kusan magana ya je na magic ɗin nan. Kuma kusan abun ana ganin wanda yake nema yanzu shine the solution na komai. A cikinsu akwai priority. Akwai hanyar nan ka gyara zai rage waɗansu wahalai. Ko ba haka ba? Yes, na samu alternatives ina using the power of that office, I can do that. Don I am not going there to be waiting for.
Za ka yi ne ko za ka yi bibiya a yi? Don mutane sukan kukan cewa kuna yin alkawarin abin da ba za ku iya ba, ba aikinka ba, yanzu ka ɗauko aikin ɓangaren zartarwa ka ce za ka yi.
Zan yi the most important ones.
Honorable.
Zan yi the most important ones, and then possibly, yes, I will do all. And you may be wondering why or how, but I will surprise you when I get there.
To, akwai wata tambayar a wani wanda bai yi ba ɗazu? To.
Zan yi tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Mahmud Yango. Ni zan yi ma tambaya ne, Honorable, mai nema akan tsaro. Akwai fitinan da take ƙasa ta yi sauƙi yanzu tsakanin Rukuba, Irigwe, Fulani. Wane mataki za ka ɗauka a wurin, a wannan tsaron, ka ga an haɗa kan mutane kamar inda muka taso tun iyaye da kakanni a kan tsaro?
Ina ga ya riga ya amsa wannan tambaya ko?
Na riga na amsa wancan.
Kada mu sake dawowa baya, in akwai ga wata mace za ta yi tambaya, a bata
Na riga na amsa wancan.
Ka amsa wancan ko?
abin magana.
Sunana Khadija Ibrahim. Ni mai bincike ne akan manufofin 'yan siyasa da alƙawuran da suke ma jama'a in suka sami wannan kujera. Ranka ya daɗe, ka yi bayanai da dama. Babban bayanin ka wanda na ɗauka a nan, kana son al'umma, wato jama'a, su ji daɗi in ka samu wannan kujera, kuma kana so ka dawo da zaman lafiya, ya kasance ba a rena kowane ƙabila, suna tare da ɗan uwan shi, babu renuwa, kuma kowa iya ba kowa girma da yanda ya kamata. To amma ranka ya daɗe, ban ji ka ce komi dangane da mata ba. Duba da kasancewa mata, in ka je ranar zaɓe, duk ran da aka ce babu mata to fa zaɓe ba zai yiwu ba. Mata su ne ginshiƙin kowace al'umma. To amma kuma ban san wane tanadi ka yi wa mata ba.
Okay.
Ka so ka yi tuya ka manta da albasa.
In ansa?
Amsa.
In ansa? To ka san kai ma kana da laifi. Don wani lokaci zan magana ina kan faɗa, ka ce mun manifesto, ina kan faɗan abubuwa amma ka dinga shigar da tambayoyi.
Eh, saboda lokaci ne ai.
Saboda na manta. Amma mata, na yi, da shike mace ita ce gida, ba mace ba iyali.
Ka ɗoro mun
Ko ba haka ba? Sannan kuma youth, ina da programs na youth empowerment da mata. I've done that before. I ran it in Plateau Hotel. An koya musu aikin household products. An koya musu, an koya ma mutane bee farming. Bee farming wato harkan zuma ba da, and all the byproducts you can get from the bee farm. I've done that program and I did it on my own. Ba wai na, ba wani ne ya ban kuɗi na yi ba. Na yi, sun yi, sun koyi bee farming, sun iya, sun san yadda za su ja zuma ya zo ya shiga. In ya yi, Sauran in aka cire zuman, me za a iya yi da sauran abubuwan, har da man shafa su lotion da komi, an nuna musu. Sun gama, sun graduating, akwai 'yan Irigwe a ciki, akwai 'yan Rukuba a ciki, akwai 'yan Jos South a ciki, akwai mutanen Barkin Ladi har da Bokkos a ciki. So it cannot be said that ni ban calculating mata a cikin tafiya na ba. Don in baka empowering mace ba, to kaman baka empowering yaranka ba ne. Kuma yaran in sun fara, in mace ta ji zafi bata iya ta riƙe yaran can ba, to za mu samu irin wanda suke ba mu ta'adda ko me ake kira a yanzu yanda muke nan. Don sun duba gaba da baya ba komai. Ina da sports activities wanda ina so yi ma youth. Yanzu haka na ɗan raba ba su ƙwallo, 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 na ba su kyauta. Na so in yi game ne, amma because mu ƙaramin party ne, sunan mu African Democratic Congress, ADC, ba mu taɓa ma riƙe kujera ba ma.
O ku kun yadda ku ka yadda ku ƙaramin party?
Eh, ƙarami ne. Ƙarami ne. Kana son babba ne su ci zaɓe?
To bari mu karanta saƙon masu bibiyar mu ta shafin Facebook. A Sani Abban Zara ya ce, "Assalamu Malam Suleiman, ina yi muku fatan alheri kai da baƙonka. Tsokaci na shine dukkanin mai neman wata kujerar siyasa ya san matsalar talakawa, amma idan ya hau kujera ya manta. To shi wannan me zai faɗa mana wadda zai tabbatar da cewa shi ba haka ba ne?" Kaji, wai duk ɗan siyasar da yake neman kujera ya san matsalar al'umma, amma yana hawa sai ya manta. Ko ana yin delete all ne?
Na ba da amsa bai ji ba kenan, kila ya shiga. Me na faɗa? Na ce kamun in fita neman kujerar nan, na nemi fuskan Allah. So in zan muku karya, na riga na ma Allah karya. Ni kuma ba wanda zan wasa da faith ɗina ba. Na ba shi amsa?
Muawiya Shu'aibu Idris ya ce Allah ya ba da sa'a. Shi kuwa Hashimu Fayamtu ya ce, "Salam Malam Suleiman da baƙonka, tambaya ta a nan ita ce, wani alkawari za ka yi wa 'yan yankin Basa, musamman mu 'yan Fengana da Zallaki na ƙarshe wannan?" To ai ina ga ba ɓangaren ku yake neman wakilta ba. Eh, babu wannan batu. Sai kuma wato Sanata Umar Yakubu Nuhu ya ce Allah ya ba da sa'a. To wannan addu'a yake maka, Allah ya ba da sa'a.
Ya ji daɗi na.
To daga ƙarshe lokacin mu ya ƙare, Honorable. Wani ƙarfin gwiwa kake da shi cewa za ka ci wannan zaɓe, tun da gashi an ba da matsalar cewa ba ka da coordinators, ba a maganin postocin ka, ƙila wasu ba su san ka ba. Sannan ga manyan jam'iyyu PDP, APC da ke mulki da kuma Labour Party da ta zo da guguwar canji musamman a kafafen sada zumunta na zamani.
Ni na ga kaman wanda su yi magana nan suna wani party ne. Su ma suna neman wanda su magana nan kaman suna da sympathy wani party ne.
Ɗan matso kaɗan saboda
Amma ina da waɗansu ƙananan card wanda suna aljihun mutane. Grassroots, ni tare da grassroots nake, ba ruwana da wani paraphernalia na as billboard, waye waye. Ina zuwa in same su gida gida.
Kana da ƙarfin gwiwa za ka ci zaɓe?
Kwarai. Zan kira ka ranar swearing in ɗina.
Honorable Hosea Mbutu Akuja, muna yi maka fatan alheri.
Yawwa.
Kuma duka-duka abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin wannan shiri na yau, inda muka tattauna da ɗan takarar kujerar wakilcin mazaɓar Rukuba da Irigwe a ƙaramar hukumar Basa ta jihar Plateau a zaɓen da za a gudanar ranar 11 ga watan Maris na wannan wata a shekara ta 2023, inda yake neman kujerar ɗan majalisa a jihar Plateau. A madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki da suka tabbatar wannan shiri ya zo gare ku, ni Suleiman Hassan nake mana fatan alkhairi. Baƙinmu, Allah ya mayar da ku gida lafiya, musamman wanda suka zo daga yankin Basa da kuma sauran ɗalibanmu da muke tare da su a cikin gari, duk muna yi muku godiya. Masu kallo tare da sauraronmu, mu je mu karɓi katin zaɓe. Hukumar INEC ta ƙara lokacin karɓar katin zaɓen, mu kuma yi amfani da shi domin zaɓen shugabannin da suka dace. Mu kasance lafiya.
Unity.